Assalamu alaikum masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, mu kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su, daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmawar ko bayan tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a cikin shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma yau muna ranar Alhamis, 20 ga watan Rajab, shekara ta 1445 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 1 ga watan Fabrairu shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a cikin shirin na Najeriya a Yau, ko shugaban ƙasa yana sa ido kan matsalolin cikin gida? Wannan shine batun da za mu duba, ko shugaban ƙasa Tinubu yana sa ido akan matsalolin cikin gida Najeriya. Batun kenan. Kuma yanzu haka kai tsaye kamar da kuke kallon mu da saurare, tare muke da ɗaya daga cikin bakin namu, Malam Balarabe Rufa'i, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi siyasa da kuma ci gaban ƙasa. Malam Rufa'i, muna maka barka da kasancewa tare da To madalla, batun kamar yadda muka ambata, ko shugaban ƙasa Tinubu yana sa ido kan matsalolin cikin gida?
Jama'a, assalamu alaikum.
Wannan shine batun, za mu kuma karanto matashin shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu.
Sanin kowa ne tambayar masu tambaya game da batun nan na cin hanci da rashawa. An san ta daɗe tana yi wa 'yan jaridu kuri da shinge, musamman da gwamnatin ƙasar ke kirkiran hukumomi daban-daban don daƙile cin hanci da rashawa. A wani hannun ma zargi ya da baibayi cewar wasu jami'an hukumomin ne ake dama ka da badagalar da su, wasu sun tsallake ƙasar saboda gudun bincike, kai wasu ma na gaban kuliya. To ire-iren waɗannan tarin kusullufi kusullufi na tambayoyi shine ɗan ƙasa yake so ya sani menene makomar dukiyar ƙasa a hannun 'yan wawa da wawuso, kuma waɗannan hukumomi da ake ƙirƙirar su, shin ƙirƙirar tasu ya haifar da ɗa mai ido? An zo daidai gabar da talaka yana so a ɗora a faifai ya ga riba ya ga tasgaro ya kuma ga rawar da gwamnati za ta taka idan aka samu mai badakala a masa kamun kazar kuku. Shi yasa shirin Cinnaka zai rinka zuwa muku wa tashoshin Radio Vision, wanda masana sanin fashin baki za su yi hannun jinkar furcin yin irabi fajja fajja wurin da zaren ya tsinke, a kira tsohuwar kadin abawa dan zaren audigar a murza shi a mazari. Shirin Cinnaka shiri ne da masu fashin bakin suke da makudan hujjoji na faɗa dan gyara da ɗinke baraka. A sabon shirinmu na Cinnaka na jihohi bakwai da Radio Vision yake da su, game da tashar talabijin na barin wata sha kallo. Cikin shirin Cinnaka mun gadi na nan, Abubakar Matazu na nan, Zubairu Abdurrauf na nan, ga Nasir Zaharaddin na nan, Mama Ishaq Shema na nan, Nasir Gwangwazo kana da ɗungurin gumma ɗin jim Umar Faruk Musa. Shirin Cinnaka mai kirarin baka san na gida ba za je mu a cikin tashoshinmu na Vision Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Gombe da babban birnin tarayya Abuja. Kana a ji a ganmu a farin wata sha kallo.
To madalla, matashin shirin na cewa mai taimaka ma shugaban ƙasa kan harkokin watsa labarai da tsare-tsare Bayo Onanuga ya koka kan wasu bayanai da ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar yayi a game da harkokin da suka shafi Najeriya. Alhaji Atiku Abubakar a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X ko kuma Twitter ya zargi shugaba Bola Tinubu da rashin ɗaukar al'amuran da suka shafi ƙasar nan da muhimmanci, musamman ma batutuwan da suka shafi tsaro da kuma tattalin arziki da Najeriya ke ci gaba da fuskanta. Atiku Abubakar ya zargi Tinubu da kama gabansa zuwa Faransa yayin da Najeriya take cikin wani mawuyacin hali da ya shafi taɓarɓarewar tsaro da ake ci gaba da fuskanta. Sai dai a cewar mai magana, wato sai dai a cewar mai taimaka ma shugaban ƙasar Onanuga kan harkokin da suka shafi watsa labarai da tsare-tsare, ya ce tafiyar da shugaban ƙasa zuwa Faransa bai shafi ayyukan da shugaban ƙasan yake yi ba. Ya kuma ce tafiyar tasa an sanar da 'yan Najeriya, saboda haka babu wani dalili na cece kuce ko zargin shugaban ƙasar da rashin mai da hankali akan harkokin da suka shafi Najeriya. Alhaji Atiku Abubakar da ya koka akan cewa tsare-tsare da ake kai a kansu na rashin sa ido akan matsalolin da Najeriya ke fuskanta na taɓarɓarewar tsaro, musamman garkuwa da mutane, shugaban ƙasa baya ɗaukar matakan da suka kamata. Gwamnatin Najeriya dai ta ce shugaban yana nan yana ɗaukar matakan da suka kamata, kuma daga cikin tsare-tsaren da shugaban ke ɗauka suna kaiwa ga nasara, musamman daƙile ayyukan masu garkuwa da mutane da neman kuɗin fansa da ake ci gaba da fuskanta da wato a sassan Najeriya, ciki har da birnin tarayya Abuja.
Wannan ita ce matashiyar shirin. Batun kuma ko shugaban ƙasa yana sa ido kan matsalolin cikin gida. Wannan shine batun, kuma kamar yadda kuke kallon da saurare tare muke da bakon namu Malam Balarabe Rufa'i. Malam Rufa'i, a cikin wannan mako da muke ciki aka ga wasu bayanai da ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi game da halin da Najeriya take ciki na tsaro da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki. Batutuwa mafi ɗaukar hankali daga cikin bayanan Atikun su ne ya zargi shugaba Bola Tinubu da rashin mai da hankali da rashin sa ido akan harkokin da suka shafi Najeriya. Ya kuma ce a irin wannan yanayi na taɓarɓarewar tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki, shugaba Bola Tinubu ya kama gabansa ya tafiyarsa Faransa a wata ziyara da bai kamata a ce ya tafi ya bar Najeriya a halin da take ciki ba. To amma an ji martanin da fadar shugaban ƙasa ta mayar cewa ai matakan da shugaba Bola Tinubu yake ɗauka suna yin tasiri, ana samun ci gaba ta fuskar tsaron nan, kuma shugaban yana sane da halin da ake ciki, kuma tafiyar shi zuwa Faransa ai an sanarwa 'yan Najeriya, babu wani dalili na cece kuce da su 'yan adawa za su riƙa yi. Kai kana ganin shugaba Bola Tinubu hankalin shi na nan akan Najeriya a lokacin da 'yan adawa suke zargin ya yi tafiyarsa ya bar Najeriya a cikin wani mawuyacin hali?
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. To, a wannan magana ta tafiyar shugaban ƙasa Faransa yayin da ake ganin wato harkar tsaro ta taɓarɓare ko tana ƙara taɓarɓarewa, abu ne wanda yake gaskiya ba sabon abu ba ne. Ba don komai ba, ita wannan harkar rashin tsaro daman shi shugaba Ahmad Bola Tinubu ya gaje ta ne. Kuma taɓarɓarewar wannan abu ya fi yawa a ɓangarenmu na arewa. Gaskiyar magana, musamman wato arewa maso yamma, jihohin nan da muke da su guda bakwai, akan maganar ɗaukan mutane. To gaskiyar magana, idan yanzu aka ce za a tattaro duka zargi da nauyi a ɗora wa shugaban ƙasa kan cewar baya yin wani abu da yake ya kamata ko bai yi ba, gaskiya mu 'yan arewa ba mu yi kanmu adalci ba. Ba mu yi kanmu adalci ba. Wannan yanki da ya taɓarɓare yanki ne na shugaban ƙasa da ya gama mulki. Ɗan yankin ne, ɗan jihar Katsina ne. Wannan mutane da suke ake ganin su suka fi kowa yin wannan abu a daidai wannan lokaci da ake ganin Fulani ne, mutanen arewa ne. Ba wasu mutane daga wani guri ba. Saboda haka Atiku a matsayinsa na ɗan arewa ya kamata ya tsaya ya san cewar wannan fa matsala ta tsaro matsala ce ta cikin gida, wanda mu da manyanmu da malamanmu da sarakunanmu da ƙanananmu da manyanmu, mu ya kamata a ce mun tsaya mun samo wato bakin zaren wannan matsala. Amma zancen yanzu a fara, ni ina ganin siyasa ce, a fara ɗauko zancen a ɗora Bola Ahmad Tinubu cewa wai ya tafi ya bar taɓarɓarar, yau aka fara rashin tsaro a Najeriya?
To amma Malam Balarabe, kada ka manta fa batun a ce shugaban ƙasa Muhammad Buhari a lokacin shi harkokin tsaro suka taɓarɓare, ai ita ma kanta gwamnatin shugaba Muhammad Buhari in aka ce za a yi wannan batun za ta ce ita ma ta gaje shi daga gwamnatin shugaba Goodluck Jonathan ne. Ai shugaba Bola Tinubu shine shugaban Najeriya, kuma abubuwan da suke faruwa na taɓarɓarewar tsaro ai akwai shi ko a nan Abuja ana ci gaba da fuskantar wannan matsala ta garkuwa da mutane, kuma matsalar ta faɗaɗa ma daga inda aka santa ta tafi arewa maso yammacin Najeriya, jihar Ekiti da aka yi garkuwa da yara aka kuma kashe wasu sarakuna guda biyu. Ba ka ganin dan an ce gyara kayanka baya zama soke mu raba, tun da dai shi ne bisa dokokin Najeriya ake da alhakin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyan 'yan Najeriya?
Ai ni ka san ni damuwar da nake da ita shine kada laifi ya zama tudu.
Eh, amma maganar da ake, Malam Balarabe, ba wai wanda ya faɗi magana ba, maganar da aka faɗi menene kuskurenta ko me daidai a ciki?
Eh. Eh, a matsayinsa shi Atiku wanda ya yi takarar shugaban ƙasa ya zamana cewar bai samu nasara ba, kuma a matsayinsa na ɗan siyasa da yake idan ya yi wannan magana daidai ne a gurinsa. Daidai ne a gurinsa. Amma ni yanda nake kallon abun a matsayinsa na shi ɗan arewa ne, ni ma ɗan arewa ne.
Mm.
Shi ne nake amfani da wannan dama in ja hankalinmu mu shugabannin arewa da manyanmu cewar matsalar nan na fa ta rashin tsaro a yanda take tafiya Mu a kan kanmu ba mu tsaya mun yi abin da mu ya kamata mu yi ba.
Mm. Me 'yan arewa za su yi don a samu ci gaban tsaro?
To, na farko dai kaga yaran nan da suke abubuwan nan na ɓangaren Fulani duka 'yan arewa ne. Matsalolin da ya sa yaran nan suka zo suka shiga cikin wannan rashin arziki na ɗauke mutane da zuwa su tashi gari, kowa ya san yana da alaƙa da rigingimu da suke faruwa tsakaninsu da abokan zamansu Hausawa. Musamman lokacin da aka ce an yi 'yan bijilanti, ya zama na Fulani da yawa an ringa samun ana kan mai uwa da wabi, ya zama waɗansu a cikinsu suka bijire, su kuma ɓata gari suka ƙara shiga cikinsu. Saboda haka wannan matsala matsala ce tamu ta cikin gida.
In ana so a magance ta, me za a yi?
Masu unguwanninmu daga dakatai, sarakuna, malamanmu, wannan yaran fa an san su, an san iyayensu, an san komai nasu.
Eh.
Gwamnatoci ai an ta ƙoƙarin ai sulhu a gwamnatance, amma daga baya sai mu ji an shigo da son rai da rashawa a cikin abu. So abu ne da ya kamata duka za a dunƙule, a fito da abun a fefe, a baje shi. Wanda yake da laifi a yi masa hukuncin laifinsa, wanda yake da gaskiya aka cuce shi a saka masa. Abu ne namu na cikin gida, ba matsala ce wacce take tallafin da muke nema daga gwamnatin tarayya yawansa bai kai mu abin da ya kamata a ce mu tsaya mun yi ba tun farko.
Eh.
Kuma akwai maganganu da suke ta zagayawa. Rigimar nan fa da ake yin ta tana da alaƙa da magana ta tattalin arzikin waɗansu mutane da ake ganin su suka sa su suka kau da ido wasu abubuwan ake yin su. Yana fa da alaƙa da cewar akwai na goro da ake ba wasu mutane ko wasu jami'an tsaro akan abubuwan nan a ci gaba da su. Wanda kuma a cikin gida duk muke yin abubuwan nan. Ba fa waɗansu Turawa ba ne na wani guri suka zo suke mana, in ma an ce da sa hannunsu su ai ta bayan gida suke yi. Mu mu zauna mu fara magance wannan abun, mu gaya wa kanmu gaskiya. Shi sa a wani taro da na taɓa yi, na taɓa faɗa. Na ce gwamnati ta janye tallafin mai, kuma akwai maƙudan kuɗaɗe tiriliyoyi da suke tarawa. Na ce namu na arewa da ya shafi wato musamman arewa maso yamma ɗin nan, a dunƙule kuɗin mu a ba mu ko na wata 3 ne ko na wata 6 ne.
Wane kuɗi kenan za a ba ku?
Kuɗin palliative da ake cewa, ina kuɗin da suke cewa ba cewa suke in sun cire tallafin mai akwai kuɗi da za su tara za su yi wani abun ci gaban ƙasa da shi ba, me suke yi da shi to? Kuɗin nan tiriliyoyi ne a yanda muka gani a rubuce, a yanda suka gaya mana. Mu mutanen arewa a ba mu namu, ba sai da zaman lafiya ba za ka ci ka sha? Ba zaman lafiya a ba mu mu kalli wannan matsalar tsaron a matsayin mu na 'yan arewa. Mutanen da yake cewa an cutar da su, a kira su a ba su compensation. Mutanen da aka kashe babu gaira ba dalili a biya su diya. Su kansu mutanen da aka kama musu mutane suka biya diya, a kalla a ga cewa a rage musu raɗaɗi ko rabin kuɗin ne a ba su a cikin wannan kuɗin. Kuɗin nan za su isa. Idan aka zo aka yi wannan baje ban ƙwaryar, Bafulatani da ya kawo kukan cewar an far masa, ya shiga kasuwa an far masa, bai ji bai gani ba, iyalinsa a biya su diya. Haka ma Bahaushen da aka yi musu haka. A zauna a zube ta a baje ta. In kuɗi ne babu, ba ga kuɗi ba. Ya za a ringa rena mana hankali? An ce an cire tallafin mai ana tara kuɗi, za a ba palliative na aka bayar. Ina karanta yanzu kafin na zo gurinka, ma'aikatan gwamnatin tarayya sun ce za su yi yajin aiki 4 ga watan nan na wannan. Saboda ɗan 30,000 ɗin da aka ce ma za a dinga ba su, an ƙi a ba su. To ina kuɗin yake? Mu namu na mutanen arewa a ba mu mu zo mu yi wannan aikin da shi. A gani? A kirawo mutanen nan duk da aka cutar da su, kowa a bi masa haƙƙinsa. Fulani nawa aka cutar aka kaɗa musu da shanunsu? Fulani nawa aka je sun shiga kasuwa sayayya ban san komai ba aka kashe su? Ba dole zuciyarsu ta zare haka su ma Hausawa a je a tashi garinsu gabaki ɗaya da abincin da suka yi. Sai an zauna an yi babban kwamiti wanda yake ya haɗa da kowa da kowa, kowa ya zo ya faɗi ƙorafi. Ba an taɓa yin a futa fanal ba a ƙasar nan? Kowa ya zo ya dinga faɗar ƙorafinsa, wannan duk da ma ba to mu ma haka za mu yi. A kowane jiha yanzu gwamnan Zamfara an ce ya ƙaddamar da mutum 2,000 da nawa na me za su yi? An cuce ka a misali ba a kira ka an jima abin da yake damun ka ba. Dole sai an yi wannan abubuwan fa. Abubuwan da suke yi din ba na ce ba daidai ba ne, yana da kyau a samu yara Majiya ƙarfi ya zama 'yan sa kai ne da za su tallafa wa jami'an tsaro tunda su suka san gurin.
Malam Balarabe, wata matsala da 'yan Najeriya suke kuka a kanta kuma 'yan adawa suke faɗi sake faɗi shine batun taɓarɓarewar tattalin arzikin Najeriya. An ga yadda a wannan mako da muke ciki da ke shirin ƙarewa farashin abinci ya tashin goron zabi da kusan ba a taɓa ganin shi a Najeriya ba. Yanzu haka ana batun dalar Amurka tana kan 1,500 da wani abu ake sayar da ita a kasuwar bayan fage, yayin da a farashi na hukuma take kan kusan sama da 1,000. Wannan matsala na ji 'yan adawa da 'yan Najeriya suna kuka akan gwamnati ba sai ta dube ta, don ba zai yiwu a ce Najeriya ake ta ikirarin take gaba a matsayin mafi ƙarfin tattalin arziki a Afirka, amma mutane suna fama da ƙunci da matsalar rayuwa na tsadar rayuwa da ake fuskanta a cikin ƙasar nan ba. Ko baya ga matsalar tsaro, batun tattalin arziki, me kake ganin gwamnati za ta yi don tallafawa al'umma su ji sauƙin wannan yanayi da ake ciki, wanda 'yan adawa kusan kowane lokaci suna sukar gwamnati akan wannan matsalar?
Ah, to a wannan ba magana ce ta 'yan adawa ba. Magana ce ta 'yan ƙasa gabaki ɗaya. Gwamnati takan fitar da ƙudurinta sakamakon yin wasu ƙudurori, policy da sauransu. Idan gwamnati ta yi abin nan, in dai an ce demokradiyya muke yi, ai akwai feedback. Abin da zai zo ya je ya dawo, mutane su faɗa ra'ayinsu kuma a bi a ga ya mutane suke ciki. Mai girma shugaban ƙasa lokacin da ya karɓi mulkin nan ba a rubuta masa a cikin jawabinsa ba magana cire tallafin man nan. Duk fargimar da ake ci ne fa tallafin man nan fa da aka cire.
Kai kana ganin cire tallafin man ya jawo halin da ake ciki?
Ni ban san daga ina shine ni ban san daga ina shugaban ƙasa ya je ya ɗauko wannan abun.
Eh to, amma zai iya yiwuwa yana daga cikin
Ya zo ya faɗe shi wanda baya cikin bayanin ma da aka rubuta masa ya faɗa.
Eh, amma ko baya cikin bayani zai iya yiwuwa yana da wani tsari.
To ai ba daidai ba ne. Tsarin nasa ba tsari ne mai kyau ba.
To in masu rubutun ba su sa abin da yake so ya faɗi wa 'yan Najeriya ba, ka gani yana da 'yancin ya faɗi?
To ai shi shugaban ƙasa ai ba mutum ba ne.
Eh.
Ai shugaban ƙasa kujera ce. Ba shi da wani 'yanci na kan kansa da zai zo ya faɗi, musamman ma irin wannan katobara da ta jefa mutane cikin masifa da bala'i kan ra'ayin waɗansu mutane. Kowa ya sani ra'ayin mutanen ƙasar waje ne suke cewa a cire tallafin mai saboda bashin da ake mu ko kafin mu bayar. Su mutanen ƙasar wajen ba su san mutanen da lokacin da ake ba da tallafin man suke cinye kuɗin ba, ba gurarensu suke zuwa suna ajiye kuɗin ba, ko ba da su suke haɗa kai ba. Sun fi kowa sanin mutanen da suka cinye kuɗin. Me yasa ba su zo su ce a kama wannan mutanen ba? Sai su ce ɗan abin da talakan yake amfani da shi, ɗan abin da talakan yake ɗan mora da shi, a zo a ce a janye. Saboda haka wani zancen tattalin arzikin ƙasa ya lalace, a magana gaskiya babban abin da ya kawo wannan matsala shine janye wannan tallafin mai da aka yi. Ana janye wannan tallafin mai komai ya ƙara lalacewa. Wallahi in na gaya maka wani abu za ka sha mamaki. A Kano jihar da na fito, ina ran nan za mu je gaisuwar mutuwa ta wani abokin mu, Allah ya ji kansa, IG Maryam da ya rasu, ni da wani deputy director a motata, yake ce mun yanzu a Kano daraktoci kusan kashi 70 zuwa 80 kowa ya ajiye motarsa. Ba za su iya zuba mata mai ba. Darakta mu ya kamata a ce mutum ne mai kima mai mutunci wanda gwamnati ya kamata ta kula da shi da haƙoƙinsa, ya ajiye motarsa a ƙasa yake yawo yake zuwa, ina daraja ina mutunci a cikin wannan.
Malam Balarabe, da yake gwamnatin tarayya ta fito da tsare-tsare na sauwaƙe wa al'umma raɗaɗi da ƙuncin rayuwa da za su iya faɗawa ko suka faɗa sakamakon janye tallafin man fetur. Daga ciki akwai tallafin da aka bai wa jihohi da wasu kuɗaɗe da suka kai 50,000 50,000 ko 20,000 20,000 5,000 da za a bayar don bai wa mutane damar su kama sana'o'in da za su riƙa dogaro da kansu. Wannan tsare-tsare idan ana so su yi tasiri, akwai buƙatar gwamnati ta sake bibiyar waɗannan shirye-shirye don ƙorafin da jama'a suke yi, tallafin da aka bayar na kuɗaɗe ko na abinci bai taka kara ya karya ba, kuma ga shi rayuwar tana ta tsada, abubuwa suna ta sake tashi sama.
Ai ba wani tallafi, tallafi ba zai taɓa wani amfani ba. Tallafin me za a baka? In an baka 50,000, buhun shinkafa 60,000, me za ka yi da ita? Abinci kawai za ka ci. Abin da ake gaya gwamnati shine waɗannan ƙudurorin nata da ta ɗauko policy ɗin nan ba su yi ba, ba su haifar da ɗa mai ido ba, ta janye su. Shi ne kawai maganar da ake yi. Mutanen nan da suke hana tallafin man nan ya zo gurin al'umma, su je su kawo mai ba su kawo ba su ce sun kawo. A zo a ce muna shan lita miliyan 60 da wani abu a rana, kuma lita miliyan 20 muke sha. Duk mutanen nan ma'aikatan nan Ina suke? Ba an san su ba, ba an san daga takardun yadda suke ba. Su za a hukunta. Sannan a zo a ci gaba a ba da tallafin man nan. An ce tallafin man da muke sha na miliyan 60, lita miliyan 60 a rana ɗaya, an ce ƙarya ne. Kuma gwamnati tana ba da tallafi ne akan wannan lita miliyan 60 ɗin. Idan gwamnati ta dawo tana ba da tallafi akan lita miliyan 20 dan ɗan ƙasa ya ji daɗi, laifi ne? Man nan fa muna da shi fa. Saboda haka wannan cin amana ne na talaka. Saboda talaka ya nuna bai san kansa ba. Talaka ya nuna shi makwaɗaici ne.
Eh, amma Malam Balarabe Malam Balarabe Rufa'i, kada ka manta fa an daɗe ana neman shawarar 'yan Najeriya akan cewa waɗannan kuɗaɗe na tallafin mai da ake biya 'yan Najeriya ba su amfana da shi.
Malamai
Kuma a baya-bayan nan ma an ji Mele Kyari, darakta ko manajan kamfanin NNPC, yana bayanin cewa janye tallafin man fetur da aka yi ya sa Najeriya ta samu kuɗaɗen shiga, domin kuɗaɗen da Najeriya take zubawa a tallafin man, man ake yin fasakorinsu ana fitar da su zuwa wasu ƙasashe a sayar da su, su 'yan Najeriya ba su amfani da wannan tallafin. Ba ka ganin tunda 'yan Najeriya sun ce sun ji sun gani a jaraba cirewa za a ji daɗi, kuma shugaban ƙasa ce yana sane za a ɗauki matakan daga gaba kaɗan man zai sauƙi al'umma su ji daɗi, shine mafita ga Najeriya?
Ka ce 'yan Najeriya sun ce a cire, kai yanzu ka ce a cire?
Amma mutane ba su ce a cire ba.
A'a, a misali kai ka ce a cire.
Malam Balarabe Rufa'i, 'yan Najeriya ba su ce ba su amfana da shi ba.
A'a, ai in za a yi sample da ka ji idan za a yi abu ai da mutanen da suke zaune a wurin ake fara.
Eh, kai bayanin ka, muna jin ka.
Kai ka ce a cire?
Muna jin ka, Malam Balarabe.
Ai baka bani amsa ba.
A'a, muna jin ka.
To ni ban ce a cire ba. Ni na san cutar 'yan Najeriya ake yi da wannan magana ta cewa su fa manyan sun suka fito suka faɗa. Emiya na 14 na Kano, Sunusi Lamido Sunusi, masanin tattalin arziki ne, ya fito ya faɗa cewa wannan abin da ake cewa ƙarya ne. Mutane a ce sun kawo tankan mai, rubutu ne kawai ake yi, ƙarya ne. An taɓa yin kwamiti lokacin gwamna Bauchi wannan da ya sauka, shi da bakinsa ya fito gidan talabijin yake faɗa. Ya ce sun har ma sun haɗu da wani mutum makusancin shugaban ƙasa a lokacin, yana cewa dan Allah suna cinye kuɗin man nan, ya kamata a yi wani abu a kai. Cuta ce ake yi, cutar da al'umma ake yi, cin amana ne. Ba wani zancen ana ɗaukan mai a fita da shi, ina immigration, ina custom, duk haɗin baki ne. Cutar da talaka ne kawai, ka gane ko? Cutar da talaka ne. Zancen a cire tallafin mai bai taso ba. Zance ne na a gyara abun.
In ana so a gyara, me za a yi?
Ana so a gyara, wanda aka kama an sun yi cuta a kama su. Su fito da kuɗaɗen nan da suka ci. Sannan kuma a danne abun a daina yi. To amma abu ne wanda yake cewar wato elites na ƙasar nan. Saboda mu talakawa mun zubar da mutuncinmu, mun rena kanmu, za a zo zaɓe. Idan ka fito zaɓe a ƙasar nan ba ka da kuɗin da za ka dinga raba mutane. Gani ake maka kai mahaukaci ne. Kamar shashasha ake ganin ka. Musamman da yayin da Buhari ne ya zo ya yaudari mutane, ya yaudari talakawa.
Amma ka ce yaudari talakawa bayan ya yi iya bakin ƙoƙarin shi.
To ai yaudarar talakawa yi saboda me? Shi ne kaɗai talaka ya rage yake ganin cewa zai masa abin arziki, kuma ya zo bai masa ba.
Masu kallonmu da saurare, kada a sha'afa, shirin Najeriya a yau ke zuwa muku. Muna duba ko shugaban ƙasa yana sa ido kan matsalolin cikin gida. Wannan shine batun da muke dubawa, kuma kai tsaye kuna jin mu tare da Malam Balarabe Rufai, mai shiri da nazari kan harkokin yau da kullum. Za mu shakata, idan mun dawo za mu sake komawa ga bakon namu, daga bisani kuma za mu sake buɗe layukan waya don jin ra'ayi masu sauraron mu. Da fatan za a dakace mu.
Akan kallo, leƙa gidajen kowa, kowa yana da abin kallo. Idan ka tambaye shi me yake kallo, zai ce ma na gamsu da abin da nake kallo. Da dai kallon kallo kowa yake yi wa abin kallo. Amma yanzu shirye-shiryen tashar Farin Wata Sha Kallo ya sa kowa na sabunta abin kallo dan ya sha kallo. Wani mai kallo ya tambaye ni me ake kallo a Farin Wata Sha Kallo, sai na kalli mai kallo na ce kunna Farin Wata ka sha kallo, domin kalar kallon kallo sai a Farin Wata Sha Kallo. Muna da shirin Madafan Iko, shirin Cinnaka, shirin Kaka Tsara Kaka, shirin Idan Mikiya, shirin Zabga Zabga, ga shirin Da da Ido, ga shirin Na Zaune Bai Ga Gari Ba, ga shirin Shiri Makahon Girma, ga shirin Kishiya Ta Kifta Gira. Kana muna da shirin Tuluwa Ka Faɗar Doro. Farin Wata Sha Kallo, mai kallo ya kunna ya sha kallo.
Madalla, barka mu dawowa daga wannan shakatawar a cikin shirin Najeriya a yau. Muna duba ko shugaban ƙasa yana sa ido kan matsalolin cikin gida Najeriya. Wannan shine batun da muke dubawa, kuma kai tsaye kuna jin mu tare da bakon namu Malam Balarabe Rufa'i, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi yau da kullum. Za mu yi bakon namu, daga bisani kuma za mu buɗe layukan waya don jin ra'ayoyin masu sauraron mu.
Malam Rufa'i, kamar yadda muka ambata, an ji bayanai da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa da cewa shugaba Bola Tinubu baya mai da hankali ya sa ido akan harkokin da suka shafi ƙalubalen da Najeriya yanzu haka take ciki, musamman matsalar tsaro da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki. Sai dai a martanin da fadar shugaban ƙasa ta mayar ƙarƙashin bayanai da mai taimaka shugaban ƙasan kan tsare-tsare da watsa labarai Mr. Bayo Onanuga fitar, ya ce matakan da shugaban ƙasa ke ɗauka, musamman wanda suka shafi yaƙi da tsaro, ana samun ci gaba a kansu, don ko ba komi a baya bayan nan an ga irin nasarorin da jami'an tsaron Najeriya suke samu na kawar da ƙalubalen tsaron da ake fuskanta. Idan gwamnati tana so ta tabbatar da nasarorin da take samu sun ɗore, an samu ci gaba ta yadda za a kawo ƙarshen matsalar tsaron nan, ko akwai shawari da kake ganin ya kamata ita gwamnatin ta yi?
To, wato shawari da abin da gwamnati ya kamata yi shine ita kamar dai da nake kan bakana, ita harkar tsaro gaskiyar magana abu ne wanda kowa da kowa sai ya sa hannunsa.
Kowa sai ya ba da gudunmawarsa.
Kowa sai ya ba da gudunmawarsa. Saboda abu ne da yake a cikin al'umma. Akwai mutane da ake kiransu ma informant. Ka san irin illar da suke da ita a cikin wannan sha'ani. Har ma an samu waɗansu abubuwa da suke cewar ɗan uwa da ɗan uwa ma wani ya kai sunan wani, to ya za ka yi da wannan abu? An sami wasu masu mulki na gargajiya su ma da sa tsoma hannunsu. An samu waɗansu jami'an tsaro su ma da sa hannunsu a cikin wannan abubuwa. To wannan abu ne wanda yake dole sai al'umma gabaki ɗaya sun tashi a tsaye. Saboda haka gwamnati ta sani da irin yawan jami'an tsaronta da take da su ba za su wadatar ba, saboda an samu waɗansu ƙananan hukumomi ma da suke da 'yan sanda guda uku ko huɗu ko biyar wanda kaga ba su kai ba. To yana da kyau irin wannan yunƙuri da gwamnonin jihohi suka fara, wanda shi Malam Dikko Radda gaskiya dole a yaba masa, shi ya fara yunƙuri Ya kafa 'yan sa ido.
Na kafa 'yan sa ido na jiha.
Su wannan amfaninsu shine wato su shige gaba, su shiga saƙo da saƙo na wato ɓangarorin da suke, don jami'an tsaron da za a kawo ba lallai sun san wannan guraren ba. Sannan kuma irin wanda suke cewar informants ɗin nan, su wannan 'yan sa ido wanda suka yi wajinta suka ce sun sarayar da ransu ga su, za su iya samun irin wannan labaran su zo su tona musu asiri. Ko a Maiduguri lokacin da sojoji suka dinga samun nasara, ai akwai 'yan sa kai wanda wani zubin ma sojojin su suke turawa a gaba. To kamar yadda gwamnan Zamfara, zannan Katsina yi, to gwamnan Zamfara ma gashi ya yi shekaran jiya. Mutum 2,400 da wani abu, wanda kuma kamar wato batch ne na farko da ya fara yi. To duka sauran gwamnoni su zo su irin wannan. Idan sun yi, gwamnatin tarayya sai ta kalli abun a tunkule, sai ta ga wani tallafi za ta yi musu, wani taimako za ta yi musu. Domin me? Domin su ƙarfafa wa su jami'an tsaro da gwamnatin tarayya take da su, sojoji da 'yan sanda da sauransu. To sai a haɗa kai gabaki ɗaya, sai a tunkari ita wannan matsala. Ni shine shawarar da zan ba gwamnatin tarayya.
To madalla, masu saurare suna da dama da za su kira su bayyana ra'ayoyinsu da gudunmuwarsu kan batun da muke dubawa. Za a yi lalaɓa mu ta. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina tare da Umaru ɗan Zamfara ɗan kusa, ina kiran ku a nan minista Kato.
To madalla Malam Umar, muna jin ka.
Ina wa babban bako barka da zuwa.
To madalla.
Assalamu alaikum.
Wato ni a ra'ayina gaskiya mai girma shugaban ƙasa akwai ƙarancin sa ido ga harkokin da ka faruwa a yanzu a Najeriya. Saboda idan ka kula na baya-bayan nan tashin gwauron zabi da kayan abinci abun ma ni ya ban mamaki, ban taɓa ganin irin haka ba. Mudun shinkafa yana son ya rage 2,000. Sannan a maganar tsaro ni ina gani babu wani ci gaba, gaba ɗaya an gwamnatin tarayya ta daina sa ido. Amma mun ga a lokacin da an ga rantsar da shi, ana gama rantsar da shi ya fara tiƙarwa ya ce ya cire tallafin man fetur, nan kan ya sa ido. To me zai hana ya yi diran mikiya akan matsalar tsaro da wannan hauhawar kayan abinci da ka faruwa? Idan ka ji abubuwan da talakawa ka faɗi akan tashin auren zaɓen da abinci ka yi, abun sai ya baka mamaki, kamar lokacin da za su kada Jonathan haka suka faɗi yanzu cewa lalle za su yi amfani da ƙuri'a su yaƙi mai girma Bola Tinubu akan hauhawar farashi. Saboda yanzu magidanta kowa na tsallake yana barin iyali ne, ba su iya cin abinci a ƙoshi, kowa ya sani. Ina wa babban
To madalla Malam Umar, muna godiya da gudunmawarka da kuma fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajji Sadiq, barka da ƙoƙari.
Barka da kasancewa tare da mu.
To tare kake da Sahabi Ibrahim Autan Zamfarawa daga nan gudun maki.
To madalla Sahabi.
Ina babban bakon ka, barka da zuwa.
To madalla.
Yawwa, assalamu alaikum.
Gaskiya tambayar da kai, Hajji Sadiq, ko shugaban kasa yana sa ido kan harkokin cikin gida, gaskiya mu 'yan kasa za mu ce a'a. Saboda Hajji Sadiq, idan da shugaban kasa yana sa ido akan harkokin da na shafi cikin gida, matsalar tsaro da bata zo ta mamaye cikin garin Abuja ba a halin yanzu da muke magana. A cikin labaranka ka kawo wani labari wanda 'yan ta'adda sun ɗauki mutum biyu, mata biyu, kuma sun buƙaci hadda magani da kuɗin fansa. Duk da ga doka gwamnati ta sa cewa haramun ne biyan kuɗin fansa. Haji Sadiq, sannan uwa uba yau ci da sha yana neman ya gagari talakan Najeriya. Kuma gwamnati tana hituwa tana ikirarin cewa ta samu ranar kuɗaɗe tiriliyan 2 bayan lokacin da ta janye tallafin man fetur. Kuma gwamnati koyaushe tana mana albishir da cewa wai a yi haƙuri, sauƙi yana zuwa, sauƙi yana zuwa. Shin abin da gwamnati take nufi, tana nufin duk waɗannan shekarun na farkonta cikin wahala 'yan Najeriya za su kasancewa, sai lokacin kamfe ya fito sannan za a zo a yi mana a shafa mana mai gabaki? To tsakani da Allah, gwamnati idan har ana son a kama talaka sauƙi, a Sadiq, dole ne a tashi a ceci halin da ƙasar nan ta ciki, a duba halin da canjin dala yau nawa dala, kusan dala 1,500 take neman ta kulle. Abubuwa suna ta ƙara hauhawa, Hajji Sadiq. Tsakani da Allah, shugaban ƙasa mu mun zarge shi da cewa yankin shi nan Yarbawa kawai ya samu ido, amma ba ƙasar nan ce a gaban shi ba. Idan ko da gaske ne, to a wani a ribi halin da ƙasar nan take ciki domin a nemo mahita a kawo mu ƙasar nan sauƙi akan halin da talaka yake ciki. Matsalar tsaro ta dame mu, ga tsadar rayuwa.
To madalla Malam Sabi.
Wanne za mu yi a cikin ƙasar nan?
To madalla.
Ku tashi lafiya.
Madalla Sabi Ibrahim kenan, muna godiya da gudunmawarka da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Za mu ɗauki kira na kusa da na ƙarshe sai mu koma ga bakon namu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Sadiq, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Masha Allah, mai magana Murtala S. Zumariya Saula mai ɗinkin hannu.
To madalla Murtala, muna jin ka.
To tsakani da Allah, Alhaji Sadiq, ni a gani na ba zai yiwu ma a ce shugaban ƙasa wai bai ma san shin wai matsaltsalu da suke faruwa a cikin ƙasar nan ba. Tunda kusan kowane lokaci ai kan kasance wurin duba musamman jaridu da kuma kafafen sadarwa waɗanda yana iya ganin al'amuran da suke faruwa a ƙasan. Wanda tsakani da Allah kowa ya san yanzu ka duba halin tsadar rayuwa da ake ciki. Wanda yanzu ka duba abin da ke faruwa a ɓangaren harkoki na canji, Alhaji Sadiq. Kaga shi kanshi wannan ɓangaren, kaga su kansu 'yan kasuwan suna magana za su rufe wannan ɓangare ganin cewa yanda matsaloli suka yi yawa. To kaga ya kamata a ce tsakani da Allah mu a cikin ƙasa ma ya kamata kuɗaɗenmu CBN ya kamata ta yi ƙoƙari a yi zama da ita a ga ta yaya za mu ɗaga martaban kuɗaɗenmu, ta yaya za ta yi kullum a ce da dala za mu riƙa amfani da ita a cikin ƙasanmu, wanda mu kuma kuɗaɗenmu idan muka je da su a wasu ƙasashen yanzu daidai da Nijar, in ka je da kuɗin mu na nan gida za ka ga cewa ba ma su cika son ka je musu da shi ka yi siyayya da shi ba. A Afirka ma, to ballantana irin manyan ƙasashe wanda su ba su yarda da waɗannan kuɗaɗen namu ba. To dan me mu a cikin ƙasa kullum muke nuna kuɗin su sun fi namu daraja, wanda kuma amfani da kuɗaɗen su shi ke jawo mamu matsaloli na hauhawan masarufi da muke fama da shi, da shi kanshi wannan harkan bandit da ake fama da shi duk yana da alaƙa da tsadar rayuwa da mutane suke tsintan kansu, wasu ake amfani da su wurin amfani da hanyar da bai kamata ba ake musguna ma al'umma.
To madalla. To madalla Ismail.
To Allah dai kawo mamu sauƙin wannan al'amura, amma dai shugaban ƙasa gaskiya tsaya ya saka ido, ana cikin yanayi a ƙasar nan ta kowane ɓangare.
Amin. Amin. To madalla Ismail kenan, muna godiya da gudunmawarka da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Ku tashi lafiya.
Za mu ɗauki kira na ƙarshe kafin mu koma ga bakon namu. Hello, da muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Sadiq, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Bako, ina maka barka da shigowa.
Barkanmu.
Masha Allah.
A tare kake da mijin ta ce na ce wanda tare kake da mijin suka ce na gudu market.
To madalla, muna jin ka.
A Alhaji Sadiq,
Ai abin da ya tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya faɗa, ni a nawa ganin gaskiya ne. Ban mantawa akwai wani ingantaccen hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda malamai suka gaya mana. Aka ce wani sahabi aka manzon Allah ya bashi gadin kaya. Shedan yake zuwa ya karɓi ya sace kayan nan. Ƙarshe ya ce ya zauna ya ce he ya kama wanda yake satan nan. Ranar ya kama shi he sai zan gaya maka wani abu wanda zai zamanto cewa ba zan sake zuwa gunka ba. Ya ce menene wani abin? Ya gaya mai, ya ce kai ga karanta ayatul kursi ko kul huwallahu. Alhaji Sadiq, wayannan abubuwan suka zo suka faru, da suka zo suka faru shin ya zo ya gaya manzon Allah, manzon Allah ya ce sadakata, ka yadda abin da ya faɗa gaskiya ne, amma shi ɗin maƙaryaci ne. Shin Alhaji Sadiq, don mutum kuna siyasa da kai da shi ya gaya maka gaskiya shine dan adawa? Shin mu yanzu da muke kira muke magana, Alhaji Sadiq, ta kai matsayin da a yanzu a matsayin mu na 'yan APC mu ba za mu fito mu ce a 'yan ƙasa ga abin da ci gaban da APC ta kawo ba? Mu ne muka yi APC nan, mu ne muka kawo Bola Ahmed Tinubu, mu ne muka kira muka ce a cire tallafin man nan, mu ne muka kira muka ce mun yadda tsare-tsaren shi. To kuma muka dawo muka ce maka dawo ka zauna a cikin ƙasa. Shin wai taron me aka je yi ma Alhaji Sadiq? Me ake yi a ƙasar Faransa nan? Duk wani yarjejeniya da yake zuwa ya yi, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je ya sa hannu a cikin wani abin, ya tsaya ya aiwatar da yarjejeniyar da aka yi mana. Ko ba abin da gwamnati ake kira continue ba, ci gaban gwamnati, idan gwamnati aka zo za ta ci gaba ne, abin da aka ajiye na alkhairi za a je a yi.
To madalla Malam Ibrahim.
Da muke yi shine kan cewa dama ba a zo don buƙatar talakawan Najeriya ba.
Malam Ibrahim, muna godiya da gudunmawarka.
Gaskiya fi sabilillahi muna ɓaci akan irin wayannan abubuwa. Matsalar tsaro sai ƙara ta'azzara take. Matsalar ta Alhaji Sadiq, ka tashi lafiya.
To Allah ya sauke. Muna godiya Ibrahim kenan mijin ta ce ko suka ce daga kudu a nan Abuja, Najeriya. Malam Balarabe, ka ji ra'ayoyin masu rai, ga alama dai mutane suna nuna damuwarsu akan ƙalubale na tsaro da tattalin arziki da Najeriya ke fuskanta. Ko ya kake ganin wannan saƙon zai isa ga su hukumomi masu ruwa da tsaki da ke da alhaki kula da waɗannan ɓangarori?
Eh to ai wato zancen maganar tsaro dama sun sani ai saƙon, kuma su ma kuma suna cikin damuwa. Kuma abin da dai mun nake so mutane su gane akan shi shugaba Bola Ahmed Tinubu kan cewar ko bai damu da halin da ake ciki ba ko baya sa ido, shine mutane su gane cewar shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba wai mutum ba ne akan kansa. Kamar yadda Kwankwasiyya take da tsare-tsarenta da komai, to haka ma Tinubiya take. Tinubu yana da tsare-tsarensa tun kafin ya zama shugaban ƙasa, duk abin da yake so yi duk yana da shi a ajiye. Yana kuma da mutanensa wanda duk za su yi masa wannan abubuwan. So mutane su daina tunanin wai Tinubu baya sa ido. Idan da abin da ya fi ido yana da shi kuma yana sawa.
yana sawa, Ya rage kenan a ƙara wa gwamnatin lokaci ko a jira a ga nan da shekaru 4 me zai faru kenan.
Ya rage mutane su san cewar duk lokacin da zaka zaɓi wanda zaka zaɓa, ka zaɓi mutum dan abin da ka tabbata a zuciyarka shine na cancanta zai maka wannan abu. Amma zancen ma a ce wai mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wai baya sa ido ko abubuwa wannan, in mutum ya faɗi wannan maganar to bai fuskanci ma gabaki ɗaya inda aka sa gaba ba. Bola Ahmed Tinubu jajirtaccen shugaban ƙasa ne, jajirtaccen mutum ne da shi da mutanensa da suka haɗa kai suka yi duk abin da za su yi suka karɓi mulkin ƙasar nan, kuma sun san abin da za su yi da shi. Kawai mutanen da mu a lokacin da ɓangaren arewa aka tsaye da shi mai girma mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar don ya samu shugabancin nan, aka yi ta yin abin da za a yi. Wasu da suke yunƙuri da sunan arewan suka shiga suka yi ta zagon ƙasa har bai samu nasara ba. To yanzu kuma su ne suke ƙara rikidewa sai su dawo kuma su zagi Bola Ahmed Tinubu ko kuma ta wani ɓangare su shiga don su moru da Bola Ahmed Tinubu. Ni abin da zan ce shine mu koma a matsayin mu na al'umma mu ga mu ma meye muke da shi, mu samu wato ajanda. Ba mu da ajanda. Wallahi Bola Ahmed Tinubu ya san abin da yake yi kuma yana sa ido.
Duk abin da yake na damuwarsa daidai gwargwado yana yi. Mutane kuma in suna ganin baya musu abin da suke ganin baya musu, su ma sai su tuna wane son zuciya ne suka saka a lokacin da za su yi zaɓe, me aka yi musu.
To madalla masu kallon mu da saurare, saboda lokaci iya abin da za mu iya kawowa kenan a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba ko shugaban ƙasa yana sa ido kan matsalolin cikin gida Najeriya. Wannan shine batun da muka duba, kuma kun ji mu kai tsaye tare da bakon namu Malam Balarabe Rufai, mai sharhi da nazari kan harkokin yau da kullum da kuma fafutukar cigaban ƙasa. Malam Rufai, muna godiya da lokacinka da kasancewa tare da mu.
To, na Sadiq, na gode ƙwarai.
To madalla, yanzu a madadin bakon namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar doniyar kawo muku shirin, sai ni da in shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.